أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu fi masharikil ardi wa magharibiha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu ta wannan fili, ta wannan shiri kai tsaye, wato filin fatawa daga Africa TV 3, wanda muke tattaunawa tare da ko musayar ra'ayi tsakaninmu da ku masu kallonmu da sauraronmu, da kuma amsa tambayoyi da fatawoyi gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Abin da ba mu sani ba kuma wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka, kamar yadda kullum dai al'adar shirin take, akwai tambayoyi rubutattu da muke da su wanda kuka aiko, akwai kuma tambayoyi da muke karɓa insha Allahu waɗanda za ku bugu. Muna fata Allah ya mana jagora ya kuma ba mu fahimta da kuma ilimi mai amfani. Kullum matashiyar da mukan yi kafin fara wannan shiri ita ce wannan addini namu na musulunci kacokan ya ginu akan ilimi. Babbar martabar ɗan adam da mutuncinsa da ƙimarsa da wato mizarsa ita ce ilimi. Idan mutum ya zamanto baya daga layin malamai, baya layin masu neman sani, baya sauraron karatu, baya tambayar masu karatu, to babu shakka wannan da shi da jakin gidan tanko wato bambancin nasu kaɗan ne. Domin duk abin da wato jaki yake yi za ka ga mutum yana yi, duk abin da mutum yake yi jaki yana yi. Amma karatu da ilimi wannan su kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wato ɗan adam akan sauran dabbobi. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya karrama annabi Adam Abul Bashar alaihi salatu wassalam, sai wato ya zaɓe shi ya fifita shi da ilimi. Duk da cewa mala'iku suna gaban annabi Adam, an halicce su kafin a halicce shi, suna bautar Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma dan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna martabar ilimi, sharaful ilm da mizatul ilm, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa wa annabi Adam ilimin dukkanin sunayen abubuwa wanda su mala'iku ba san wannan ba. Haka kuma idan muka duba ƙur'ani cike ki da misalai na bambancin mai ilimi da mara ilimi, babu abin da shaiɗan yake so irin mutum ya zama wato jahilin jahilai, duhun duhununu, baƙi ya bugi baƙi a haifi baƙi kiran. Haka shaiɗan yake so. Amma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu da cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga, yana fifita martabar masu imani daga cikinku, amma kuma wato waɗanda aka bai ilimi su ne kan gaba, wato jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. A taƙaice dai wannan addini yana buƙatar karatu. A matuƙar mutum yana raye yana numfashi, to ba shi da uzuri ya tafi lahira yana jahili.
Kamar yadda mutum baya sanya wajen neman taro da kwabo, wajen neman kwandala da ficika, wajen neman wato biye da kadago, wajen neman a kuɗi dai, baya sanya komai girmansa komai shekarunsa. To haka ya kamata wajen neman ilimi, domin wato kamar yadda malamai suke cewa, idan gemu bai hana neman taro da kwabo ba, to bai kamata gemu ya hana neman karatu da ilimi ba. Don haka taƙaice wannan ita ce shimfiɗar da za mu yi wa juna da kuma wato zaburar da juna dangane da muhimmancin yin wannan addini a bisa ilimi da kuma bisa karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To dangane da tambayoyin da muke da su a ƙasa rubutattu da aka aiko, wannan bawan Allah yana cewa salamu alaikum malam, ina da tambaya. Ko da yake mace ce ma baiwar Allah, wai ita Ummu Umar daga Jidda, tana cewa salamu alaikum Africa TV 3, muna muku fatan alkhairi, don Allah a taya mu da addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. To ita baiwar Allah ba tambaya take ba, tana jan hankali akan muhimmancin addu'a ga ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi, wanda babu shakka addu'a tana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an laysa hunaka shay'un akram 'ala Allah min ad-du'a. Wato dalilai burjik sun fi shurin masaki waɗanda suke nuna muhimmancin addu'a da matsayin addu'a da kuma sirrin addu'a. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaruddul qada illa du'a. Babu abin da ke takawa kaddara birki, ga ta nan ta tau, amma a taka mata birki ta tsaya sai addu'a. Har ma yake cewa inna du'a wal bala ya'talijani ila yawmil qiyamah. Ga bala'i nan ya taho gadan gadan, sai addu'a ta tashi ta tare shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala wato ya jinkirta saukar wannan bala'i. Muna fata Allah ya samu dace. To ina jin muna da wani akan layi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna nan kalau malam?
Marhaba marhaba marhaba.
Sannan. Hajiya Hauwa ce daga Riyadh.
To ahlan wa sahlan. Akwai tambaya?
Da Allah ina da tambaya.
To bismillah.
Da Allah ai yar uwata ne da ta bani kuɗin ta nake biya mata.
Na'am na'am.
Kamar yanzu misali idan na sayi kayan 5,000. To idan na sayi kayan nan 5,000, to sai in ce mata 6,500 ne. To malam, wannan abu da na yi kuma yayi abin yake shine in ke so. Kuma idan lokacin sai da kayan yayi, to sai a siyar 8,500. In an siyar 8,500, ce mata na siya 7,000 ne ko 7,500. To shi ne.
To madalla. Insha Allah za a ji amsa.
To shi kenan, na gode.
To muna da wani kuma ko akan layi. Hello?
Alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum malam.
Marhaba.
A wani lafiya?
Lafiya lafiya. Na'am.
Masha Allah. Kana magana da Mariya Yahya daga Libya.
To Malam Yahaya daga Libya, bismillah. Akwai tambaya?
Ya akwai tambaya malam.
Na'am.
Eh, wai tambayar ta shi malam, kamar mutum ne ya fito daga kamar Nijar haka ko Najeriya.
Yawwa.
Ya tafi wata ƙasa ko neman kuɗi ko wani abu da haka.
Na'am.
To yana da iyali. Da ya tafi bar iyalin nan tsawon kusan shekara ɗaya. To kuma ya shirya zai tafi gida, lokacin da suka yi magana zai tafi gida, tafiya ba ta yi ba.
Ya ƙara shekara 2 har zuwa tsawon shekara 3 bai samu ya je gida ba. A duk lokacin da ya shiga tafiya sai wani abu ya zo lalata tafiya. Har iyayen matan suka, har iyayen iyalin nasa suka ga cewa su ba za su yi haƙuri ba, suka je su kai karansa wajen alkali domin a kashe auren. Shi kuma aka yi kiransa domin ya saki matan ta, sai ce shi ba zai sake ta ba. To shi ne muke so mu ji wannan ya ne yana da laifi ko kuma idan aka tilasta ta saki matan ko kuma a laifi haƙuri da tana son tafiya ta mutum a duk lokacin da tafiya ga wani zai zo ya gito ya lalata tafiyan. Da ranar shi tambayar ta ma.
To, insha Allah za a ji amsa Malam Yahaya. Madalla. Muna bayani akan tambihi ko jan hankalin Malama Ummu Umar daga Jidda akan addu'a da abubuwan da ke faruwa musamman a ƙasar da ta ambata, wato Najeriya da ma sauran ƙasashe na musulmi. Babu shakka waɗannan abubuwa, kamar yadda shirinmu na baya wani bawan Allah ya bugo waya shi ma yana magana, wato su waɗannan fitintunu da ke aukuwa na farko ba jiya aka kitsa su ba, shekaran jiya ba. Fitintunu ne wanda an yi musu shiri ba na yanzu ba. Ita barna ita ce take aukuwa lokaci guda, amma gyara sai a hankali. Akwai yanayin da musulmi wajibi ne ya yi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko dai saboda abin ya fi ƙarfinsa ko saboda ba yadda zai da shi. Akwai kuma yanayin da wajibi ne musulmi ya binciki kansa da kansa irin laifin da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya jarrabe shi da fitintunu. Amma kamar yadda ta faɗa, addu'a ba abin da bata bari ba, sai dai addu'a ba ita kaɗai ce mataki ba. Kamar yadda na bayani a shirinmu na baya, muna buƙatar yawaita istighfari, yawaita tuba, kowa a nasa matakin. Sannan muna buƙatar musamman manya masu faɗa a ji, wajibi ne su mance da bambance-bambancensu su haɗa kai, ya zamanto wato sun kalli abubuwan da ke aukuwa. A lokaci guda kuma mu yawaita addu'a ɗin kamar yadda ta nema. Babu shakka idan mun roƙi Allah da gaske, Allah subhanahu wata'ala zai saurare mu. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Manzo Allah ya yi addu'o'i a lokatai irin waɗannan, a yanayin da ƙarfin musulmi bai kai ba, ko a yanayin da musulmi suke wargaje, ko a yanayin da, amma dai babban abin da ke kawo masifa da bala'i galibi shine saɓon Allah da kaucewa littafin Allah da kaucewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma Allah zai iya jarrabar bayi ko a mataki na ɗaiɗaiku, ko a mataki na gari, ko a mataki na ƙasa. Allah yana yin wannan ne don su gane su dawo su tuba, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. To amma dai kamar da ta faɗa, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya dubi musulmi da idan rahama a ainihin ƙasar da ta ambata da sauran ƙasashe na musulmi waɗanda suke cikin halin ƙaƙanikayi. Allah kuma ya yafe mana. To sai tambayar Hajiya Hauwa daga Riyadh, wacce take tambayar cewa wata baiwar Allah ta ba ta kuɗi kamar tana jujjuyawa, sai ta je ta siyo kaya misali kamar 5,000, sai ta nuna ta siyo su 6,500 kamar yadda ta ci. Aga ta yi ƙarin 1,000 kenan, ko kuma ta yi ƙarin 1,500, kuma ta sai da su 8,000 ta ce 7,000 ta sayar. To ai Malama Hauwa ko Hajiya Hauwa, wannan ko mutum ɗan firamare ne a musulunci, ai ya san abin da ya yi, ya yi cuwa-cuwa, ya yi nuku-nuku, kuma ya yi ha'inci, ko kuma ya zamba cikin aminci. Ƙa'ida ita ce, wato wannan abin da take faɗa ana kiransa ko mudaraba ko musharaka. Misali, ni ina da kuɗi, kai kana da gogewa ta kasuwanci, sai mu yi yarjejeniya.
Na baka kuɗi, ni ƙarfi kai dabara, ko ni azanci kai dabara, misali kai ƙarfi. Sai na bada kuɗi, sai mu tsaya mu yarjejeniya. Abinda aka samo na riba ko a kullum ko a sati ko a wata ko a shekara, za mu zo mu raba shi, ko dai 50-50 ko kuma wato yadda dai duk muka cimma yarjejeniya. Amma akwai tadlisi da ƙwangi, a baka kuɗi ko a baki kuɗi ki je ki sayo kaya 5,000 kuma ki cuwa-cuwa ki ce 6,500 kika sayo. Wannan akwai ha'inci a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Idan masu hada-hada da saye da sayarwa suka yi bayani na gaskiya kuma suka kamanta gaskiya, sai Allah ya sanya albarka a cikin harkarsu. Idan kuwa suka ɓoye, suka yi nuku-nuku, suka yi ƙarya, to sai Allah ya zare albarkar abin da ko fan kare sama mutum ya samu, sai Allah ya zare albarkarsa. Saboda haka gaskiya ita ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Shi yasa da yawa za ka ga mutane sun taso da hada-hada da kuɗi ganga-ganga, amma ba je ko ina ba. Za ga kamfani ya rushe, za ga kasuwa ta rushe, za ga harka ta lalace, saboda wani ya ha'inci wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito mana hadisin Qudsi cewar Allah da kansa yake cewa ana thalithu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu. Allah ya ce ni ne na ukun waɗanda suka yi tarayya wajen wato saye da sayarwa. Idan mutum biyu suka haɗu za su yi cinikayya ko za su yi wato taimakekeniya ta hada-hada, Allah ya ce shine na ukunsu, ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu, matuƙar ɗayan bai ha'inci ɗayan ba. Idan ɗayan ya ha'inci ɗayan, sai Allah ya zare hannunsa a ciki. Kuma dai dama ɗabi'a ce ta mutane, wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Wato da yawa waɗanda suke haɗuwa su ƙulla yarjejeniya, za ga wani sai ya ha'inci wani. Don haka dai a taƙaice, a Hajiya Hauwa, wannan abin da ke faɗa ba daidai ba ne. A fito a yi bayani. Gaskiya ba ta hana arziki, kamar yadda ƙarya ko ha'inci ba sa dawwamar da arziki. Allah ya samu dace. Amma idan baki ta yi, ta ce ita ga abin da take so ki kawo mata, abin da duk kika ɗora a kai na riba naki ne. Misali ta baki, in sarowa kika yi, ta baki a 5,000, ta ce tana son a kawo mata 7,000 ko 8,000, da abin da ya ɗora a kai wannan naki ne. Amma idan in babu wannan sharaɗin, ga yadda aka yi, ke kuma kika je kika ƙara ko kika ɓoye, to wannan an sami ha'inci. Allah ya kiyaye mu. Sannan akwai tambayar Malam Yahaya daga Libya da yake cewa wai mutum ne ya tafi cirani shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, wai duk sanda ya yi yunkurin ya zo ganin gida sai wani abu ya hana shi. Iyalansa ko matarsa ta gaji da ita da surukanta, suka kai ƙara a kan ya sake ta, ko suka tuntuɓe shi a kan ya sake ta, shi kuma ya ƙi. To gaskiya a shari'ance maganar laifi dama kana da shi a lodi lodi, domin duk inda kake a duniyan nan, musamman yanzu yadda zamani ya ci gaba, a cikin awoyi ko ina kake a duniya za ka iya zuwa garinka. Maganar cewa ka yi yunƙuri, inda ka taho da sharaɗin cewa shekara ɗaya za ka koma, to wajibi ne in shekara ɗayan nan ta yi a ɗayan biyu, ko dai ka koma ko ka tura ɗauko ma matarka. Sai fa idan ka aiko ko kun yi waya ta ce ta yafe, kuma tsakaninka da Allah, ba nuku-nuku ba, ba kumbiya-kumbiya ba, tsakani da Allah, wato larura ce ta sha kanka, ka kasa ba yadda za ka yi ka iya tafiya, to wannan baka da, wato a nan wajen baka da laifi. Amma dai a musulunce wajibi ne. Wato to bari mu karɓi waya, zan dawo insha Allah. Na'am.
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Marhaba.
Malam, yala ina tambaya malam.
Wane ne?
Eh, Lawan ne daga Italy.
Na'am?
Lawan ne daga Italy.
To mallam daga Italiya. Bismillah.
Eh, tambaya ta nan shi ne malam, menene hukuncin mutum da yake tara sallah da zuwa la'asar, magariba, isha, sai da daddare ya zo ya yi?
To.
Da wata ta kuma ta biyu shi ne, menene hukuncin mutumin da ya shigo cikin masallaci ya tada kiran sallah sai ya nafila?
Na'am?
Na ce tambaya ta biyu, mutum da ya shigo cikin masallaci ya tadda ana kiran sallah sai ya sa ya yi nafila.
Na'am.
Tsakata da masjid.
To, yayi nafila, naji. To, naji mallam, za a ji amsa insha Allah. To, muna magana akan tambayar Malam Yahaya Libya akan wanda ya tafi rani a shekara ɗaya bai dawo ba, ya ƙara wata, ya ƙara wata, ya ƙara wata, ya zama shekara 3. Idan da yarjejeniya tun farko cewa za ka yi shekara ɗaya, to babu laifi. Amma in ka wuce, bai halatta ka wuce ba sai da amincewar iyalinka, ko kuma ka ɗauke ta ta je inda kake, ko kuma a ya zamanto kana da wani ƙwaƙƙwaran uzuri wanda zai hana ka ka koma wajen iyalinka. Na'am, muna da wani akan layi ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da ya Abubakar. Malam, ina da tambaya ne akan mutum mai samo min aiki misali.
Yahaya Abubakar daga ina?
Daga Saudiya.
To, marhaba.
Mutum ne ya samo min aiki kamar misali akan naira 10,000 a duk wata, sai ya ce da ni a duk wata shi kuma zai rinka ɗaukar naira 1,000. Muka yi wannan yarjejeniya na kyau na aiki, duk wata in yayi ko wajen shi wanda yake kawo kuɗin na ya je ya riƙa cire naira 1,000 sa, ko kuma a wajen na riƙa karɓar naira 1,000 nan. To a hakika ne gaskiya duk lokacin da ya ɗauki naira 1,000 nan, a zuciyata ni ina jin ba na jin daɗi, saboda ni nake aiki nake ganin cewa gashi gashi shi kuma a duk wata yake ɗauke wannan naira 1,000, amma mun yarjejeniya da shi. Amma a hakikanin ni a zuciyata ni da nake aikin ba na san wannan abun na ɗin da yake ɗaukan muni. Malam, kuma sai tambaya ta biyu shine cewa kamar yanzu yadda wannan matsaloli na Najeriya suke faruwa, akwai wani abu haka sai ka gani mutane ana ta tutturawa a wayoyi haka, ka ji mutum yana cewa matsalar Najeriya ta ku a wani yayi mafarki haka da annabi cewa matsalar Najeriya ta zo ƙarshe, ya ga annabi alaihi salatu wasalam, ya ga annabi yana faɗa mana cewa matsalar Najeriya yau matsalar Najeriya ta zo ƙarshe, cewa mutum ya ga annabi. To shine nake so malam, irin wannan ture-turen da ake yi cewa me ya fa'idan haka?
To, insha Allah za a ji amsa Malam Yahaya.
Allah saka da alheri.
Madalla. Saboda haka to akwai wani ko? To, bismillah.
Hello, ina kan layi ne.
Eh, ina jin ki baiwar Allah. Wace ce?
Umma Isa daga Riyadh.
To, akwai tambaya?
Yi wasa. Malam, an yi na lafiya?
Alhamdulillah, akwai tambaya?
Yiwa, ina tambaya ne akan sallar matafiya ƙasar.
Na'am.
Iwa, mu dai daga nan idan mun tashi tafiya Makka ko Madina, tafiya ce ta tsawon kilomita 865. To a hanya muna yin ƙasar, idan mun je garin Makka muna sai mu aje ƙasar sai mu cika sallah. To kuma shine nake son ƙarin haske kan haka.
Kwana nawa kuke a Makkan ko a Madina?
Iyo, kwana 3 muke, wani lokacin idan ayyamin hajji ne muna yin sati ɗaya.
To.
Aiwa. Muna son ƙara haske akan haka. Da mun je garin Makka muna ajiye ƙasar, ba ma sai mu cika sallah, sai mun dawo kan hanya muke yin ƙasar. Shine muke son ƙarin haske akan haka.
To, insha Allah.
Assalamu
alaikum salam. A ƙa'ida ta shari'a kamar da nake bayani, dole ya zamanto to mun tara tambayoyi har yanzu mu abin nan ba, don haka za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo Za mu amsa waɗannan tambayoyi kafin mu sake karɓan wani kiran saboda lokaci. Na'am.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Masha Allah, la quwwata illa billah. A sha ruwa a koma aiki, in ji Malam Bahaushe. Mun dawo. Kafin tafiya hutu na rabin sa'a, ina kan bayani akan tambayar wato Malam Yahaya na Libya. A takaicen takaicewa, ka'idar shari'a, kada mutum ya yi balaguran da ya haura wata 4 zuwa wata 6 inda yana da aure ba tare da ya waiwayi iyalinsa ba, kamar yadda ƙur'ani ya nuna na asalin waɗanda suke yi wa matansu sakin ila'i, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wanda yake jingine matarsa baya kula ta, Allah ya ce yana da wata 4. Bayan wata 4 ko dai ya dawo ya ci gaba da kula ta ko kuma ya sake ta. Sayyidina Umar a lokacin mulkinsa, wato wani abu ya auku inda ya yi doka da amincewar sahabbai a gwamnatance ko a hukumance cewa duk wanda zai balaguro kar ya wuce wata 6, bayan ya nemi shawarwarin sahabbai, musamman na Hafsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wato wata 4 zuwa wata 6 shine abin da galibin mata za su iya haƙuri da ɗa namiji. Idan an wuce wannan to ya zama zalunci kuma, in dai suna da lafiya. To amma tun da ka ce yarjejeniya kuka za ka shekara, to lallai bayan shekaran nan ko ka waiwaye ta ko ka tafi da ita ko ka sallame ta. Don haka tana da haƙƙi ta nemi ka sake ta, tunda baka dawo ba kuma baka ɗauke ta kun tafi tare ba, kuma baka da iko ka ce ba za ka saki ba, domin ka shiga haƙƙinta kuma ka karya yarjejeniya. Kuma alƙali yana da cikakken damar ya yanke wannan auren a shari'ance. A iyayenta ko ita kanta ba za su iya raba aure ba tunda igiyar aure tana hannunka, amma alƙali zai iya raba wannan auren saboda akwai cutarwa a ciki, wallahu alam. Sai kuma a Lawan daga Italiya, wanda yake maganar mutum ya haɗa salloli a tambayarsa ta farko kenan. To ya danganta da dalilan da ke sa shi ya haɗa salloli. Idan yana cikin wani uzuri ƙwaƙƙwara, misali yanayin wajen da kake ba ruwansu da maganar sallah ko karatu kake ko aiki kake yi, wannan dalilin ya sa ka haɗa azahar da la'asar ko ka haɗa magarba da isha'i, wannan babu laifi. Ya halatta in akwai larura ta tafiya ko larura ta rashin lafiya ko larura ta ruwan sama ko larura ta yanayin tsoro ko larura wacce tafi ƙarfinka, za ka iya wato haɗa azahar da la'asar a lokacin ɗayansu, ta akhiran au taqdiman.
Ko kuma ka haɗa magarba da isha'i. Amma in babu uzuri, kawai sharholiya ce da sakyaci da riƙon sakainar kashi ga sallah, to wannan kuma ya zama babban laifi wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin narkon azaba ga masu yin irin wannan. Wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Saboda haka wannan a takaici abin da ya shafi wannan amsa kenan. Akwai uzuri na shari'a ya halatta, in babu haramun ne, laifi ne babba. Sannan tambayarsa ta biyu, ya shiga masallaci ana kiran sallah, zai zauna ko zai nafila? To ɗayan biyu, kiran sallah dai ba wani lokaci yake ɗauka ba. Abubuwa ne guda biyu suka haɗu. An ce idan ladan yana kiran sallah, wato ka riƙa maimaita abin da yake faɗa, in ya gama ka yi waɗannan addu'o'i da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi haƙuri ladan ya kammala kiran sallah sai ka yi nafilarka. Ko kuma kamar yadda waɗansu suke gani, kiran sallah baya hana sallah, domin za a kalli wato ƙarfinsu ne, dukkaninsu umarni ne guda biyu suka haɗa lokaci guda. Wannan ya ce ka amsa wa ladan abin da yake faɗa, kuma ƙarshe ka yi addu'a. Wancan hadisi kuma na Abu Huraira ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci kar ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. To ko dai mu ɗauki wannan umarni ko kuma mu ɗauke shi hani. A ƙa'ida ta addinin musulunci, annahyu muqaddamun alal fi'l ko alal amr. Idan shari'a ta ce kar ai kaza, wani wajen kuma ta ce ayi, sai suka ci karo da juna, to a ƙa'ida ta shari'a hanin ake kaucewa a bar umarnin, domin taka hanin zai zama haram. Umarnin kuma musamman a nan umarni ne na sunna ko na mustahabbanci. Don haka kada ka zauna sai ka yi wannan nafila, kamar yadda wannan bayani ya nuna. Sannan Malam Yahaya Abubakar daga Makka ne ko daga Jidda yana tambayar cewa idan wai wani ya sama masa aiki, kafin ya sama masa sun yi yarjejeniya cewar ga abin da zai riƙa bashi, sun yi sharaɗi. Shi kuma duk sanda ya je aiki wai yana jin haushin wannan abin da yake bayarwa ko kuma baya jin daɗi. To na farko dai sai mu dubi wannan yarjejeniya, idan an yi ta akan doro na shari'a, ko kana jin daɗi ko baka jin daɗi, wannan abin da ya shafe ka ne kai, domin kai ka yadda, kai ka sa hannu, kai ka ji ka gani. Idan ko yarjejeniyar ku ta saba wa shari'a aslan, to yarjejeniyar ita kanta dama lalatacciya ce. Don haka sai a koma sai a warware ta. Don haka dai ya danganta ku koma ku kalli wannan yarjejeniyar da kuka yi, ta dace da shari'a ko ta saba wa shari'a. Idan an yi ta akan shari'a, shikenan dole ka ci gaba da kiyayewa. Idan kuma ta saba wa shari'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani sharaɗi da ya ci karo da littafin Allah ko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai sharaɗi 100, sharaɗi ne lalatacce, ba za a aiki da shi ba. Sai tambayar Maman Isa daga Riyadh, wacce take cewa sukan zo Makka ko Madina, inda ta kiyasta tafiyar tazarar wajen kilomita 700 ko 800, suna yin kasaru a kan hanya. Wannan shi ya kamata ku yi. Har ma idan kun zo Makka da Madina din, in dai ba za ku haura kwana 3 ba, kun iyakance cewa kwana 3 za ku yi, to ya halatta ku ci gaba da kasaru. To amma saboda falalar wannan wajen, ba daidai ba ne ana sallah a wannan wajen wanda sallah raka'a ɗaya tana daidai da 100,000 a Makka, sallah raka'a ɗaya tana daidai da raka'a 1000 a Madina, ku tsaya kuna kallo. Sai ku shiga a yi jam'i tare da ku saboda falalar jam'i. Amma in ba a harami kuke ba, ya halatta ku ci gaba da ƙasarun ku in ba za ku haura kwana 3 na bakunta ba, a fatawar wato malamai mafi yawa. Wanda zai haura kwana 3 ya zama ba bako ba, sai ya cika sallah. Amma wanda yake kila wa kala, yau ne zai tafi ne, gobe ne, jibi ne, wannan zai ta yin kasaru ko kwana nawa zai yi, a bisa kiyasi da tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Tabuka, inda ya wajen sati 3 yana kasaru, saboda akwai kila wa kala, yau za a tafi, gobe za a tafi. Amma in mutum yana da garantin cewar kwana kaza zan yi, ba zan wuce kwana 3 ba ko kwana 4, wannan sai ta yin kasaru. Wallahu ta'ala ala wa alam. Yawwa, yanzu mun kammala da Tambayoyinmu za a iya sake bugowa. Kafin a bugo, muna da rubutaccen tambaya ko rubutacciyar tambaya da take wacce ta zo daga wata baiwar Allah kenan, da take cewa, ko da yake na ga baturiya ce, tana cewa, "Salamu alaikum, please malam, few days to my menstrual period I saw discharge ko discharge which is mixed up with blood. Should I count it as my menses?" To ban sani ba, su irin waɗannan suna fahimtar Hausar ne ko kuwa dai yaya ne, amma dai shirin dai na Hausa ne kuma galibi kuma mafi yawan masu sauraron su Hausawa ne. Tana tambayar cewa wai 'yan kwanaki kafin ta fara al'ada takan ga wani irin wato jini-jini, ruwa-ruwa haka, kamar da jini kamar ba jini ba. A taƙaice dai tana ganin abin da ake kira alkudura ko asufura. Kamar yadda muka sani, idan mace za ta yi al'ada, waɗannan sukan gabaci al'adarta, ko kuma bayan ta kammala al'ada waɗannan sukan biyo bayan al'adar kafin ta yi tsarki. Yawwa, to muna da wani akan layi ko? Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Gafata malam, kuna lafiya da ayyuka?
Marhaba marhaba, wace ce?
Allah muku jagora. Amma Usman ne daga Madina.
Na'am.
Amma Usman ne daga Madina.
To.
Amma Usman.
To, bismillah, bismillah.
Malam, ke da Allah so a malam bayani akan salatul tasbihi.
Na'am.
Akan rako'inta ne nake so in gane akan su.
To. To Allah ya samu dace.
To na gode, Allah muku jagora, Allah ya taimaka.
Amin. Yawwa, akwai wani ko? Na'am. To, tana tambaya kamar yadda nake bayani akan as-sufra wal kudra. To ya dawo, bismillah. Hello.
Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Marhaba.
Na'am.
Na'am. Wane ne? Hello.
Na'am, Muhammad Sani ne daga Saudiya.
To marhaba Malam Muhammad. Akwai tambaya?
Akwai tambaya ba.
Na'am. Muna jin ka.
Allah ga ta malam, ina tambaya ne akan idan mutum yana sallah, an ce dukkan sallah dukkan abubuwa ke ciki a ne.
Dukkan
sallah daga Fatiha har ya sallame sallarsa duka du'a'i yake yi.
Yawwa.
To sannan kuma sai ina son fasarar ma'anar fa'iza farangata fa sabo ila rabbika farkaf.
To.
Don wasu suna da an kafe sallah ba wani du'a inda mutum zai tsaya, shi ya riga ya gama du'a shi cikin sallah. Shi ne ke son ƙarin bayani akan haka.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Malam Sani daga Saudiya. Saboda haka idan mace ta ga wannan jini-jini haka, ruwa-ruwa, jini-jini mai kama da abin nan dai kamar surkami ko ruwan abin nan ciwo, idan ya haɗu da lokaci kwanakin hailata, to za ta ƙidaya shi a cikin haila, ko a farko ne ko a tsakiya ne. Idan kuwa ba shi da alaƙa da kwanakin hailata, to kamar yadda Ummu Atiyya radiyallahu anha take cewa, kunna la na'uddu al-qudrata was-sufra ba'da tuhur shay'a, ba ma la'akari da wannan wato kudura da sufura da ke zuwa in dai bayan tsarki ne, wannan baya ɗaukan hukuncin haila. Kamar yadda aka sani, bayan jini akwai kudura, akwai sufura, akwai kuma alƙasatul baida wacce take zuwa a ƙarshe a matsayin alamar tsarki. So wannan da ya danganta. Saboda haka dan kin ga wannan, idan a lokacin al'adar ki ne, to kin fara haila. Idan ko ba a kwanakin hailar ki bane, To ba za ki saurari wannan ba, ballantana ki daina sallah ko ki daina ibada. Allah ya samu dace. Sannan wannan Malam Isa daga Riyadh yake tambayar maganar, ko da ke mun amsa wannan. Maman Usman daga Madina tana tambaya kan salatu tasbih. Salatu tasbih ta tabbata a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam al-Munziri ya yi dogon bayani a kanta cikin littafinsa na at-Targhib wa Tarhib, kuma Malam Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihu Targhib, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa baffansa Abbas cewa ba ne maka kyauta ba, ba na keɓance ka bala kaza kaza kaza, dai maganganu na girmamawa tsakaninsa da baffansa. To shine ya koya masa wannan salatu tasbih. Bayan mutum ya karanta Fatiha, ya karanta sura, zai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15 a tsaye, sannan ya yi sau 10 lokacin ruku'u, sannan ya 10 in ya ɗago, sannan ya 10 cikin sujjada in ya ɗago ya zauna kafin sujjada ta biyu 10, sannan in ya koma ya yi, wato zai dai yi tasbihi tsakanin tsayuwa da ruku'u da sujjada da tasowa, tasbihi ɗaiɗai har tasbihi 75 kamar yadda ruwaya ta nuna. Raka'a ta biyu ma ya haka, raka'a biyu ne kurum ake yi. So wanda ya ga zai iya ko kuma yake da sukunin yi, sallah ce kamar da na faɗa mai falala mai romo. Allah ya samu dace. Sai tambayar Malam Sani daga Saudiya, wanda yake tambayar cewa an ce sallah addu'a ce gaba ɗaya. To wannan idan ana magana akan lafazin sallah ɗin a doron Larabci, to yana nufin addu'a, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ya manzan Allah, wato ka karɓi zakka daga dukiyoyin su musulmi, wanda ta hanyar wannan zakkan ne za a tsarkake dukiyoyinsu, a tsarkake zukatansu daga rowa da kyashi. Sannan wasalli alaihim, ka yi musu sallah. A nan ana nufin kai musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, domin addu'arka wato tana samar musu da nutsuwa da kwanciyar hankali. To wannan a harshen Larabci kenan. Amma idan ana nufin sallah wacce mutum zai yi da kabbara da karatu da ruku'u da sujjada da waye da waye, to wannan ayyuka ne na musamman a yanayi na musamman yadda shari'a wato ta koyar. A tajawuzan za a iya kiranta addu'a, amma dai wato akwai bigiran da ake addu'a a cikinta. Misali, lokacin da ka fara sallar akwai addu'ar buɗe sallah, sanda kai sujjada waje ne na addu'a, sanda kai zaman tahiya kafin kai salama waje ne na addu'a. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Insha Allahu akwai shirinmu na musamman akan karantar da sallah. Ina jin ba fara sa shi ba. Mun yi bayani tun daga qad qamatu har ya zuwa assalamu alaikum, a karance da kuma aikace za a fara sawa ba da jimawa ba. Amma dai a takaicen takaicewa, Malam Sani, ita addu'a ana so an fi son mutum ya yi ta a cikin sallah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthiru fihi ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Babu lokacin da mutum ya fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala kamar sanda yake yanayin sujjada. Saboda haka ku yawaita addu'a, tabbas Allah zai amsa muku. Duk addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galibi yana yin su a cikin sujjada, manya-manyan addu'o'i. Haka kuma in ya zaman tahiya na biyu, bayan tahiya, bayan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yakan jero addu'o'i ya tayye tayye tayye. Hatta malam mai risala ya kawo wasu daga cikinsu. Ba da ka gama tahiya za ka yi salama ba, sai ka yi wa Annabi salati, sannan sai ka yi addu'o'i. Saboda lokacin da ka zo kai Allahu akbar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai fuskance ka.
Ya Allah zai fuskanci ka? Oho, amma dai haka manzon Allah ya faɗa. Don haka lokacin da kake gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kai hatta fatihar da kake karantawa Allah yana baka amsa. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamadani abdi, bawana ya yabe ni. Ar-rahman rahim, Allah zai ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni, ya gode min, bawana ya yabe ni. Ar-rahman rahim, haka dai har ka je iyyaka na'budu, da Allah yana baka amsa. To lokacin da kake gaban Allah, kake ganawa da Allah, kamar yadda malam mai risala yake cewa innal musalli yunaji rabbahu, a lokacin da kake babbar fada kake gaban Allah ya kamata ka faɗi bukatunka, ko sai bayan ka yi salama ka fito daga fadar, watakila ma an kulle ƙofa, sannan za ka faɗi bukatunka? Babu shakka yadda sunna ta nuna addu'ar cikin sallah wanda mutum yake gaban Allah yake cikin addu'a ibadar tsindum, ita ce fiye da wacce mutum zai yi a bayan sallah. Kuma wannan al'amari na addu'a a ciki ko a wajen sallah wani abu ne da wato bai kai ya kawo ba, amma za ga ana ta wala'i, ana ta bala'i, ana ta wato musayar ra'ayi da rigingimu kala-kala. Wannan duk babu asali da tushe a musulunci. Abubuwan 'yan kaɗan ne, don Allah mu manta da su, ga manya-manyan al'amura nan da suke doso al'ummar musulmi, wanda suke nema su jijjige al'ummar musulmin. Don haka waɗannan ƙananan abubuwa fahimta ce. Ka yi addu'a cikin sallah shine tushe, amma ba a hana kuma ka yi a bayan sallah ba. Sai dai kar ka mai da ta bayan sallah ɗin ta zama dole kullum sai ko alƙunut, kamar yadda muka yi bayani a malikance ma mustahabbi ne a yi alƙunut, ba farilla ba ne, ba dole ba ne. Don haka dai mu kiyaye da al'amarin addu'a. Abin da ya shafi wai za faragta fansab kuma kamar yadda kake faɗa, to abin da ake nufi wato ko da yake bayanan suna da yawa, ga kuma lokacin namu ya doso, amma dai akwai tafsirai da yawa. Ina fata za ka koma ka yi bincike cewa idan ka gama wahalhalun rana ka duƙufa zuwa ga Ubangiji kuma ka yi kwaɗayi zuwa gare shi. Baya nufin a yi addu'o'i na musamman a bayan sallah kamar yadda waɗansu suke wato yin fatawa. A taƙaice lokacin namu ya yi, nan za mu dasa aya. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.